To zakka ba tana da lada saboda Allah ya ce kai. To abin da Allah ya ce kai kuma Allah zai biya ka. Kuma kaga zakka sai shekara shekara muke yin ta. Matukar dai bata zamanto ta kayan gona bace. In dai ba ta kayan gona ba, to duk shekara za mu yin ta. In kuma ta kayan gona ce, ranar girbi ranar ba da zakka. Ga watan Ramadana wanda ya riga ya wuce, shi ma shekara muke yin shi. Ga aikin haji, shi aikin haji ɗin gurungun ma gaba ɗaya cikin rayuwarka yana zama wajibi ne so ɗaya gaba ɗaya rayuwar taka. Ba wai an ce in ka je ka ƙara koma ba, abinda da yake dole ka sauke faralin da Allah ya ɗora ma shine so ɗaya a rayuwarka. Amma saboda kwaɗayin alheri, saboda kwaɗayin ka ƙara samun ladar da ka samu lokacin da ka sauke wannan farali, Allah ya baka dama in kana so duk shekara ma sai ka koma. Amma dai wannan ya zama nafila gare ka, ya zama ƙarin lada ne gare ka. Haka ita ma umara so ɗaya take wajibi a rayuwa, da ka yi ta shikenan, sai in kana son Allah ta'ala ya ta daɗa ma lada, to duk shekara ko duk lokaci lokaci. Amma za ka ga wani sai umara biyar cikin shekara, wani ya umara biyu cikin shekara, wani ya umara uku a cikin shekara. Da aiki ne na alheri, duk ba hana musulmi yana so. Duk wanda kaga yana wannan ƙoƙarin, kakkace mai bannan kuɗi yake yi nan ya kamata. A shi ma wannan wani nau'i ne na bauta ma Allah. In kai ma an ka samu haka za ka yi. Ba san lokacin da za ka ruga da gudu ka je ka samu ladarka ba. Sai dai dama in za a kwatanta a je umara da kuma a zanna a taimaki bayan Allah, in aka kwatanta wannan to sai a ce taimakon bayan Allah yana gaba ga wannan. Ba wai an ce in kai ba lada ba, kuɗinka ne Allah subhanahu wataala ya ɗora ma, abin da ya ɗora ma cikin kuɗinka zakka. Ba cewa kuɗin umara ka raba mutane ba, sai in ka ga dama ka ci kai da in ta umarar nan bare raba bayan Allah kuɗi na. Kai ne ka ga dama, ba Allah ya ce dole sai ka yi haka nan ba. Ka raba bayan Allah ibada ne. Ka ruga da gudu ka hau jirgi ka je ka bauta ma Allah ka yi umararka, shi ma ibada ce mai zaman kanta. Duk wanda ka zaba ya rage gare ka, zaɓi wanda ka ga yahi kwanta ma gare. Muna ganewa ko? Kuma mutane yanzu da za ka zanna ko da umarar nan ka raba musu, mutanen da za su yi ta zuwa sun ji labari su ba samu ba, ya za ka yi da su? Su kuma kuɗin umaran gaba ɗaya miliyan 1 ne ko miliyan da ‘yan kaɗan ko miliyan da rabi, duka rabi. To kuma suka zo suka ce su ma sun ji labari an yi rabo ba a basu ba, ya za ka yi? Ce ma za ka yi dama kuɗin umara ne na rabi. Kaga su ma ba za ka tsira ba. Ya za su yi dama umarar ka ta yi, ka zanna ba ka ba su komi ba. To da haka kenan a gefen waɗannan ibadodi kuma da Allah ta'ala ya ɗora mana waɗanda shika-shika addinin musulunci ne, akwai ibadodi waɗanda suke mustahabbai ne, kamar nafilfilin salloli da nafilfilin azumummuka da kuma nafilfili na sadaka. Duk waɗannan su ma in kai zaka samu lada wurin Allah subhanahu wataala, da nafilan aikin hajji da nafilan umara kamar yadda muka riga muka yi bayani. Saboda haka duka wannan yana nuna cewa rayuwar musulmi dukkan ta gaba ɗaya ibada ce, ko dai ibadar ta zamanto ta doli ko kuma ibadar ta zamanto mustahabi. Wanda yake tunanin cewa lalle ibada ana neman ta gare shi ne a cikin watan Ramadan, to yayi mugun zato ga Allah, kuma ya sanya haƙƙin Allah subhanahu wataala akan shi, bai san addinin shi ba, bai san me yake ce ma addini ba. Addini ba cikin Ramadan kada yake yin shi ba. Bai san Allah cikakken sanin da ya kamata a ce ya ma Allah subhanahu wataala, ko bai san darajar Allah ba, bai san girman Allah subhanahu wataala ba. Allah ya ce ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su san girman Allah ba, matuƙar girman Allah ba sani ba, ba san yadda ya kamata su girmama Allah ba. Saboda mutum bai kwaɗayin samun komi wurin Allah ba sai cikin watan Ramadan, bai fatan samun lada wurin Allah ba sai cikin watan Ramadan. To wannan mutumin yankakkiyan alaka ke gare da Allah subhanahu wataala, tare da cewa baya wadatuwa daga Allah subhanahu wataala daidai da kyautawa ido, yana nema wurin Allah subhanahu wataala kowane lokaci. Kuma aiki idan ya zamanto cikin Ramadana kaɗai za ka yi shi, in Ramadana ya wuce ka bari, to wannan aikin banza ne. Allah ta'ala baya san irin wannan aiki. Allah baya san bawa ya fara aiki ya yanki. Kamata yi da ka faro daga Ramadan to kuma ka shuɗe ka ci gaba. Allah kiyaye. Nasiha dai a ɗumuman suna da yawa, abubuwan da za mu faɗi suna da yawa, amma saboda ganin wato lokacin mu takaitacce ne, ba za mu wuce lokaci ba insha Allah.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu yi aiki da abin da muka karanta, da abin da aka yi mana nasiha, da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya sa mu tare mu yi aiki, kuma Allah ta'ala ya taimake mu da ɗorewa akan ayyuka na alkhairi. Ibadodin da muka yi cikin Ramadana gaba ɗaya, kowane iri, da na baki da na aiki, Allah ta'ala ya karɓe su, kuma ya mana sanadiyar gidan aljanna da su, kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana, kuma Allah ya yi mana dukkan matsalolinmu gaba ɗaya. Allah maimaita mana ya ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.